Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan gabatar muku da labarai na wanda na ɗauki nauyin ko da wanne lokaci idan na samu dama cikin yardar Allah zan ci gaba da kawo muku labaran duniya ta wannan YouTube mai suna Shamsu BK TV. Ku ci gaba da sauraro na a wannan channel mai suna Shamsu BK TV, za ku samu labaran ingantattu waɗanda jaridu suka fitar, wanda ba zan yaɗa muku labarai na ƙarya ba, a'a, sai abin da Aminiya ta fitar ko BBC Hausa ko Leadership ko Legit Hausa ko kuma RFI. Cikin yardar Allah ni kuma da zarar na samu wannan labari zan kawo muku shi ta harshen Hausa kuma a bidiyo ɗina mai ɗauke da Shamsu BK TV. Ku ci gaba da sauraro na, na gode. Ga wanda bai samu damar yi mana subscribing ba, to ya daure idan ya kalli wannan bidiyo kuma ya ƙayatar da shi, to ya danna mana alamar subscribe sannan ya mana like. Wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku ingantattun labarai wanda suka fita a wannan nahiyar tamu ta Najeriya. Alhamdulillah, labarin da yake kan hannuna a yanzu shine wannan BBC Hausa ta fitar, wanda take cewa Ibrahim Maishunku ya tsallake rijiya da baya a wajen 'yan fashi a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Ibrahim Maishunku ya ce ya tsallake rijiya da baya a hannun 'yan fashi masu satar mutane. Jarumin ya bayyana halin da ya shiga da shi da wasu abokansa a shafinsa na Instagram, inda ya bayyana cewa a makon da ya gabata sun gamu da ɓarayi a kan hanyarsu daga Abuja zuwa Kaduna. Mashikun ya ce ɓarayin sun shafe minti 30 suna ɓarin wuta, inda suka kashe mutum 10 tare da yin awon gaba da mutum 15. Sun kuma yi awon gaba da abokina kuma ɗan uwan Abdullahi Abubakar Wali, shugaban ƙungiyar matasa ta NYO, inji shi. Jarumin ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7:16 na dare. Kafin sanar da abin da ya faru da shi, Maishunku ya jefa mabiyansa cikin shakku bayan ya wallafa hoto a Instagram da ke nuni da alamun tashin hankali tare da rubuta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amma a saƙon da ya wallafa daga baya ya ce bai yi niyyar faɗin abin da ya same shi ba, amma dole na faɗa domin neman addu'ar 'yan uwa, a cewarsa. Jarumin ya yi wa abokinsa addu'ar Allah ya kuɓutar da shi tare da cewa ɓarayi sun buƙaci a biya su kuɗi. Hanyar Kaduna zuwa Abuja ta shahara sosai wajen fama da matsalar tsaro na satar mutane don neman kuɗin fansa. To alhamdulillahi, a nan wannan labari ya zo ƙarshe wanda jaridar BBC Hausa ta fitar. Ina fatan za ku ci gaba da bibiya ta a wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. Ku ci gaba da subscribing a wannan tasha mai suna Shamsu BK TV domin ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai wanda yake ba na ƙarya ba ne, a'a, na zahiri, sai abin da jaridar BBC ta shika ko Aminiya ko RFI ko Leadership. Cikin yardar Allah ni kuma zan kawo muku su ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode. Bari in yi ƙoƙarin sake duba wani ko Allah zai sa mu samu wanda yake yanzu aka sake shi da ɗumi-ɗuminsa.
Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.